الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Jumada al'akhira, wata na shidda a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abdurrahman ibn Auf radiyallahu an. Muna bisa kan Suratul Ahzab, sura ta 33 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma, mai ayoyi 73. Karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan aya ta 49. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 50, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أهللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Lalle mu mun halitta maka matayanka waɗanda ka ba da sadakin su, wa ma malakat yaminuka, da abin da damar ka ta mallaka, mimma afa Allahu alaika, daga cikin abin da Allah ya dawo da shi a gare ka na ganima, wa banati ammika, da ƴaƴa mata ɗiyan ɗan uwan mahaihin babanka, kenan ɗiyan ɗan uwan mahaihinka, wa banati ammatika, da kuma ƴaƴa mata waɗanda suke ƴaƴan ɗan uwan babanka mata, wa banati khalika, da kuma ƴaƴan ɗan uwan mahaihiyarka, kenan ƴaƴansu mata, wa banati khalatika, da kuma ƴaƴan ƴan uwan mahaihiyarka mata, allati hajarna ma'aka, waɗanda suka yi hijira tare da kai, wa imra'atan mu'minatan, kuma da mace mummuna, in wahabat nafsa halin nabiyyi, idan ta bayar da kyautar kanta ga annabi, in arada nabiyyu an yastankihaha, idan annabi ya nuhaci ya aure ta, khalisatan laka, keɓance ne gare ka, min dunil mu'minina, banda masu imani. Qad alimna ma faradna alaihim, haƙiƙa mun san abin da muka farlanta a kansu, fi azwajihim, a cikin matayensu, wa ma malakat aymanuhum, da abin da damammakin su ta mallaka, likai la yakuna alaika haraje, domin kada ya kasance akwai wani kunci a gare ka. Wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Allah ta'ala ya kira manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kira na karramawa da girmamawa: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, inna ahalalna laka azwajaka, lalle mu mun halitta maka matayanka, allati ataita ujurahunna, waɗanda ka bayar da sadakinsu. Ana Allah yana faɗa wa annabi cewa ya halatta mashi wato wasu mata tare da shi da sauran masu imani, sannan ya keɓance shi ya halatta masu wasu wanda su bai halatta masu ba. Allah ya halatta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam auren mata waɗanda ya biya sadakinsu, kuma haka ya halatta ma dukkanin sauran musulmai cewa duk macen da mutum ya biya sadakinta to yana iya aurenta. Wa ma malakat yaminuka, kuma mun halitta maka Wato mata waɗanda dama ka ta mallaka kenan kuyangu. To haka ma sauran musulmai su ma Allah ta'ala ya halatta masu wato mata waɗanda suke kuyangu ne. Kenan in aka ce wannan kuyanga ce, an kamo ta ne daga cikin ganimar yaƙi, to shikenan ta zama halal. Mai aure ce ko mara aure ce, ko wato baiwa ce ko mai yanci ce, shikenan da zaran dai kamo ta aka yi kawai shikenan Allah ta'ala ya ce ya halatta ma annabi kamar yadda ya halatta wa masu imani. Mimma afa Allahu alaika, daga cikin abin da Allah ya dawo maka da shi na dukiyar ganima, wa banati ammika wa banati ammatika, kuma Allah ta'ala ya ce an halatta maka banati ammika, su ne wato ‘ya'ya mata ɗiyan amminka, ɗiyan ɗan uwan mahaihinka, kenan Allah ta'ala ya halatta maka aurensu. Wa banati ammatika, da kuma ɗiyar wato ‘yan mata ɗiyan ‘yan uwan mahaihinka mata, ammat su ne waɗanda suke wato ƙaunar uba ko kuma magajiyar shi. Kenan Allah ta'ala ya ce ya halatta maka ka aure ‘ya'ya mata ɗiyan ‘yan uwan mahaihinka maza da mata. Wa banati khalika, da kuma ‘ya'ya mata waɗanda suke ɗiyan ‘yar uwan wato ‘yan uwan mahaihiyarka ne. Kenan ‘yan uwan mahaihiya maza su ne akhawal, sannan mata su kuma su ne khalat. To Allah ta'ala ya ce ya halatta mashi aure ɗiyan ‘yan uwan mahaihiyar shi, kenan maza ko kuma mata ‘ya'yansu. To waɗannan wanda Allah ta'ala ya ambata kenan guda huɗu ne. Wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika. Allah ta'ala ya ce ya halatta mashi auren wa'annan, kamar yadda su ma masu imani duka musulmai an halatta masu auren ƴaƴan amamu nasu ko kuma ƴaƴan akhawali nasu. Kaga anan cikin wato hikimar Allah sai ya ce wa banati ammika wa banati ammatika. Da za a ambata ɗan uwan mahaihi namiji sai aka ambace shi mufrad, wa banati ammika, da bai ce ba wa banati amamika. Amma da zai ambata su kuma mata sai ya kawo su jam'i, ya ce wa banati ammatika. Haka ma wajen akhawal bai ce ba wa banati akhawalika, sai ya ce wa banati khalika, ya ambace shi mufrad. Da ya zo wajen ambatan mata sai ya ce wa banati khalatika, ya ambace su jam'i. Wato malamai sun ce dalili da yasa Allah ta'ala ya ambace su ka'ida ce ta larabci, domin su ammu da khal wannan ismul jinsi ne, amma da khala shi kuma ba ismul jinsi bane. Haka Ibn al-Arabi ya ambata. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala shi kuma yace dalilin da yasa Allah ya ambaci maza mufrad ya ambaci mata jam'i, yace saboda su maza suna da daraja, su kuma mata suna da tawaya, saboda haka Allah ta'ala ya ambace su jam'i. Allahu ta'ala a'lam. Wannan kamar wato wasalo ne na Alqur'ani, Allah ta'ala yana faɗi kamar yadda yace wato Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum, sai yace minaz zulumati, sai yace ilan nur. Ita az-zulumati ya kawo jam'i, nur kuma ya kawo mufrad. Kamar yadda wato Allah ta'ala yace anil yamini wash-shama'ili, kaga al-yamini sai kawo shi mufrad, ash-shama'ili kuma ya kawo shi jam'i. Yana akwai irin wannan salon cikin Alqur'ani. Allah ta'ala ya ce wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka. To anan wannan wato ƴaƴan da aka zana cewa an halatta ma manzon Allah sallama auren su da shi da al'umman shi, wannan shari'ar musulunci kenan wacce take tsaka-tsakiya, wadda take tsakanin wuce iyaka da kuma ja da baya. Domin aka kalli shari'ar nasaru sai a tar da shi a nasarance mutum baya auren mace sai in ya zama na tsakanin shi da ita, wato cikin ƴan uwa kenan makusanta, sai in ya zama na tsakanin shi da ita akwai wato kaka bakwai zuwa sama. In dai babu kaka bakwai tsakanin shi da ita zuwa sama, to kawai wannan matai bai halatta ba ya aure ta a nasarance. To kaga nan wurin su sun yi mi, sun wuce iyaka. Sannan su kuma Yahuda sai suka ja da baya ƙwarai, su kuma wato mutum ya halatta ya auri diyar ƙaunar shi ko diyar magajiyar shi ko diyar magajin shi ko diyar ƙaunar shi, kai tsaye magajin shi ko ƙanan shi, kai tsaye sai ya aure ɗan shi. To kaga shari'ar musulunci bata yarda da haka ba, ita sai ta tsaya tsaka tsakiya.
Ba ta yi wato zarbabiya da wuce iyaka ba irin na Nasara, sannan ba ta ja da baya ba irin na Yahudu. Sai zamana shari'ar musulunci ta halatta mutum yana iya auren ‘'ya'yan ‘'yan uwan mahaifan shi, kenan ɗiyan ‘'yan uwan babanka ko kuma ‘'yan uwan mamaka, su ne wanda Allah ta'ala ya zana a nan: banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika. Allah ta'ala ce allati hajarna ma'aka, waɗanda suka yi hijira tare da kai. Sai aka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa waɗanda aka halatta mai cikin waɗannan makusantan nashi su ne wanda suka yi hijira suka tafi Madina tare da shi. Kenan wanda ba su yi hijira ba, ba a halatta mai shi ba. To me yasa? Domin saboda waɗanda suka yi hijira suna da kamala da daraja sama ga wanda ba su yi hijira ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wato waɗanda ba su yi hijira ba, to malakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. Ba ku da wani jibanta su na komi har sai sun yi hijira. Don haka kenan kaga wannan ayat ta nuna akwai bambanci tsakanin wanda suka yi hijira da wanda ba su yi hijira ba. To shi yasa Allah ta'ala ya ce allati hajarna ma'aka, waɗanda suka yi hijira tare da kai. Wa mar'atan mu'minatan, kuma da mace mummuna, kuma Allah ya halatta maka auren imra'atan, mace mu'minatan mai imani, in wahabat nafsa halin nabi, idan ta ba da kyautar kanta ga annabi, in arada nabiyyu an yastankihaha, idan annabi yana da nihin ya aure ta, to an halatta mashi. Ba sai ya ba da sadaki ba, ba sai an nemo shaidu ba, ba sai an nemo waliyi ba. In dai ta ce ta ba da kyautar kanta ga annabi, annabi kuma yana da bukatan ta, shikenan kawai ta zama matar shi. Allah ta'ala sai ya ce khalisatan laka, wannan keɓance ne gare ka. Ya kawo wani shi ma na ɗora wani ya ce shi ma sunna. Sai aka ce khalisatan laka, keɓance ne gare ka, min dunil mu'minina, banda masu imani. Kenan su sauran masu imani Allah ta'ala ce qad alimna ma faradna alaihim, su mun riga mun san abin da muka farlanta a kansu. Anan da Allah ta'ala ya ce wa mar'atan mu'minatan, da mace mu'minatan mai imani. Kenan wannan ya hudda mace wadda ba ta da imani ko? Kaga kenan cikin matan da aka halitta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aura babu kahura ciki. To amma mu kuma al'umma shi an halatta mu auren kahura ko? Shari'a wato musulunci ta halatta auren wato kahura, ba yahudiya ko kuma ba nasariya, kamar yadda suratul ma'ida ta ambata ko? To amma shi manzo Allah sallallahu sai aka ce wa mar'atan mu'minatan. Me yasa shi ba a yarda ba ya auri kahura? Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne wato kamilalle mai daraja mai matsayi wajen Allah. Allah yana zaɓa mashi ababe waɗanda suke kammalallu masu daraja. Yo can baya da aka zana ɗan uwan shi wanda ya halatta ya aura sai aka ce allati hajarna ma'aka, su ma sai wanda suka yi hijira, domin wadda bata yi hijira ba bata ida cika ba, akwai tawaya gare ta ko? Domin wancan ayar da ta ce waɗanda ba su yi hijira ba malakum min walayatihim min shay'in ko hatta yuhajiru. Wannan sai ya nuna to manzo Allah sallallahu mai imani ɗar uwar shi ta jini wadda ya halatta ya aure ta, Allah ya samu sharadin cewa sai wadda ta yi hijira. To ina ga ma kafira gaba ɗaya, kaga kwata kwata bata dace da shi ba. Amma sauran al'umma sai Allah ta'ala ya ce ya halatta musu su auri ahalil kitabu, masu kamun kai cikin Yahudawa, shi ma ba kowace ba Yahudiya ba ko? Aka ce ba Yahudiya wacce take mai kamun kai, ba a santa da iskanci ba, ba a santa da bin maza ba, ba ta gaisa da maza ba, ta kutsa cikin maza ba, ta zama tare da kattai. Domin wannan in tana da wannan sifai to ba ta cikin wanda aya ta sifanta. Dole sai ta zama na farko ta zamo mai yanci ba baiwa ba, sannan na biyu ta zamo mai kamun kai. Lokacin nan Allah ta'ala ya ce ya halatta aurenta. To shi nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce sai mace mummuna in wahabat nafsa halin nabi, idan ta ba da kyautar kanta ga annabi. Ibn Abbas yadda Allah tabbata gare shi an rawaito da gare shi ya ce babu wata mata da ta ba da kyautar kanta ga annabi wadda manzon Allah ya taba aure. Duk matan shi bai taba auren wata wadda ta ba da kyautar kanta ba. To wasu malamai su kuma sun ambata cewa a cikin matan manzon Allah akwai waɗanda suka ba da kyautar kawunansu, wasu ma suka zana guda huɗu, tare dai da saɓani wajen malamai akan cewa akwai ko babu.
Amma ya tabbata a cikin ingantacciyar riwaya, wata mata ta taɓa zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta ce ya Rasulallahi ji'tu li ahaba laka nafsi, ya ma'aikin Allah na zo ne don in ba da kyautar kaina gare ka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kalle ta sama, ya kalle ta ƙasa, ya kalle ta da kyau. Sai manzon Allah ya sunkuye kanshi ƙasa, ya done kanshi. A nan malamai suka ce ciki akwai karatu na cewa ya halatta mutum ya kalli matar da yake neman aurenta. In ta mashi sai a yi zancen auren, in bata mashi ba shi kenan a bar magana daga nan ta mutu. Don haka wato manzo Allah sallam ya kalle ta sama, ya kalle ta ƙasa, sai ya done kanshi. Kuma ciki akwai wani karatu shi ma. Karatun shine bai halatta ba, ba daidai ba ne ga mutum musulmi mai kima mai daraja, dan ya wato wata mata ta zo ta ce tana son shi, shi ya ce ni baki mana ba kawai ta yi. Ya nuna kai mutumin banza ne, ba ka da ɗabi'u. In wata ta ce tana son ka, wadda ita ta ai ba akan banza ba ta ce tana son ka, ta mutunta ka, ta girmama ka, ta ga ta cewa watakila kana da bambanci da sauran maza, to ba ya cikin wato ɗabi'u na ƙwarai wa ka wulaƙanta wadda ta ce tana son ka, ko da ka kai ba ka son ta. In ba ka son ta sai ka faɗa mata magana mai daɗi, in kuma ba ka iya to sai ka ja bakinka kai shiru ka ƙyale. Kamar yadda manzo Allah sallama ko kaga saboda ɗabi'un manzon Allah na gari, ya ga bata mai ba, amma sai bai ce komi ba, kawai ya sunkuya kan shi ƙasa. Da ta jima tsaye ta ga shiru an ƙyale ta, akwai wani sahabi a kote sai ya ce ya Rasulallah, in lam yakul laka biha haja fa zawwijniha, ya ma'aikin Allah idan baka da bukatan ta ni aura mana ita. Shi ya ga ta mashi. To nan kuma malamai suka kawo karatun cewa ya halatta neman aure akan neman aure a lokacin da ka fahimci cewa na farko ya janye. In ya janye ya halatta, amma in bai janye ba ne, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce bai halatta ba wani ya neman aure akan neman auren dan uwan shi ko. To shi wanga sahabin ya fahimci manzon Allah ya janye, shi yasa shi ya azado san shi. Yace ya ma'aikin Allah, idan baka da bukatan ta to ni ka aura mana ita. Idan mutum ya je neman aure aka ce an bashi, haramun ne ka ce bari in je in kasa shi, kanka ne zaka kasawa. Kuma ka sani ko ka yi auren, wannan auren sai ya zama mara albarka, domin baka bi hanyoyin albarka ba wajen auren. Ba daidai ba ne ba ana tattaunawa da wani za a bashi aure, kai ka zo ka nuna kuɗi ko ka nuna wato shahara kai mashahuri ne, ko ka nuna wani wata daraja da Allah ya baka don ka zo ka kasa shi. Wani shi yake wannan isa ne shi, ai sai na nuna mai shi yaro ne ƙasa yake, ina bai iya taka da ni. Da aka zakan ka ne ka cuta, saboda annabi ya haramta ka aikata. Amma idan mutum ya sallama neman aure sai aka ce mashi to za mu yi shawara, to hanan ba a ce an bashi ba. Ya kakkai dibin shi ma ya haramta ka ji. Aka ce a za mu yi shawara, to ya halatta kai ma ka tsallako. Da ka ji labarin wato wana ya tafi an ce za a yi shawara, kai ma sai kai maza ka tafi. Da wannan ba matsala, ko mutum 100 ko 1000 duka sai ta zuwa. Matukar dai ba a riga aka ce ma wani ba an bashi ko an ce za a yi shawara ne, ko za a yi bincike, ko za a yi nazari, to wannan ba badawa ba ce. Don haka wannan bai haramta ma wani ya zo neman aure ba. To in kuma mutum dama ko can kawai shi ba neman aure ba ne yake, hira ce yake, shekara 4 yana zuwa hira wajen ta, to wannan aikin banza ne yake. Eh, sai ka zo ka tsallake ka gwada mai bai da hankali. Eh, kai ka tafi kai neman aure. Ka san akwai waɗanda suke haka nan. Zai gan shi wai hira yake shekara 4 saboda ɓarta. Shekara 4 ba a ma san da shi ba, amma yana nan yana tabinta yana hira da ita. To bai kamata ba musulmi gaskiya ya haka nan wurin. Ya kamata neman aure tsari gare shi, addini ne, yana da dokoki da tsare-tsare. Idan ka zo kai shekara 4 ko shekara 3 ko shekara 2 kana ta zuwa hira, amma har yanzu iyayenta ba su ma san da labarin ka ba, to wannan fa ba neman aure ba ne. Kuma kan ranka ya ɓaci in ka ga wani ya tsallako kai tsaye ya tahi, a'a, ba ka da hurumin ranka ya ɓaci. In ma ya ɓaci ya jima bai ɓaci ba, domin saboda dama wato ya halatta wani ya zo. Amma in ka je kai yi magana ne aka ce to ba komi an baka, sai ka ci gaba da zuwa hira a lokacin, to lokacin nan ne in wani ya zo ya saba doka, ya taka dokar manzo Allah sallallahu da ya ce kar ɗayan ku ya neman aure akan neman auren ɗan uwan shi. To wannan matai, wannan sahabin ya ce ya ma'aikin Allah, idan baka da buƙatar ta ni aura mana ita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kana da abin da zaka bata na sadaki? Ya ce wallahi ba ni da komi sai izari na. Wato a zamanin manzo Allah sallama in mutum yana da madauri kuma yana da mayahi, To yana cikin mawadata. Idan mutum yana cikin miskinai, sai zaman maɗauri ne kawai gare shi, abin da zai ɗaura a ƙasan jikin shi, nan saman jikin shi ba komi. To shi wannan sahabin yana cikin wato miskinai wanda kawai izari ne gare ya. Yanzu yana neman aure kuma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da abin da zaka bata sadaki? Sai ya ce bani da komai sai wannan madaurin nawa. Sai manzo Allah ya ce yomi za ta yi da madaurin nan naka? In ka bata shi matsayin sadaki, kai zaka zauna babu komai tare da kai. In kuma ka daura, ka daure mata sadaki. Tashi ka tafi ka nemo wani abu ka gani ko ka samu. Mutumin ya je ya buga ya buga ya dawo ya ce wallahi ya maza in Allah ban samu komai ba. Manzon Allah ya ce koma ka nemo ko da zobe ne na bakin ƙarfe, in ka samu ka kawo a bata shi matsayin sadaki. Ya je ya buga ya buga ya dawo ya ce wallahi ya ma'aikin Allah har zoben ma na bakin ƙarfe ban samu ba. To ka kaddara irin wannan auren in a yanzu ne za a ɗaura shi, ya malaman fiqh za su cewa? Da ka ji fiqh iri iri ko wani malami ma zai ce ai haramun ma ne a ɗaura wannan auren. Yo maciyaci ne aka ɗaura mai da me zai cira ta? To amma saboda shi manzon Allah ma'aunin shi guda ne na aure. Menene addini? In dai mutum yana da addini ana ba shi aure, babu ruwanka da sana'a shi ko harkan shi. In yana da addini wallahi ko ɗan zaman kashe wando ne ka ba shi aure, to daga radda aka mai auren addinin shi zai cilasta shi ya tashi ya nemo ya kawo mata. In kuma ka yi kuskure ka yi tsammanin yana da addini ne kan mashi, to nan haka buga dabra. Sai zama ba addinin kai tsammanin akwai addini, to nan yana iya cutar ta. Amma in dai da gaske tabbas yana da addini, to wallahi babu ruwanka da binciken sana'ar shi. Wannan azabtar da kai ne ka tsaya neman me yake yi, wace sana'a yake, wace haraka yake. A in dai ka tabbatar akwai addini tare da shi, to ka ba shi aure. Manzon Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yarda da addinin shi da ɗabi'un shi ya zo maku neman aure, ku aura mashi. Mutum mai addini ba a aura mai ɗiya ya ci mutuncin ta ko ya wulaƙanta ta ko kuma ya zalunce ta ko kuma ya tauye mata haƙƙinta ko ya ƙi ciyar da ita. Domin ya sani addinin shi ya karantar da shi cewa haƙƙi ne na dole. Da an ɗaura aure to dole ciyar da ita da shayar da ita da wahatar da ita da sauran buƙatu duka sun koma a kanka. To saboda haka manzo Allah sallallahu shine ma'aunin shi guda ɗaya. Don haka wannan auren wallahi inda yanzu ne aka kawo wannan mas'ala da kaji wato fatawa daban-daban. Amma tare da haka manzon Allah bai ce mai bai to kai da baka da komi yanzu in ma aka yi auren ina za ku zauna, mi za ku ci, ya za a yi, a wannan bai cikin lissafin manzon Allah sallallahu. Mutumin da ya dawo ya ce ya ma'aikin Allah wallahi ban samu komi ba, zo ban ma na bakin ƙarhe ya gagara. Manzon Allah ya ƙyale shi sai ya koma dabara ya zaune cikin takaici. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wani abu tare da kai na Alƙur'ani? Sai ya ce eh, na haddace sura kaza da kaza. Sai manzon Allah ya ce izhab faqad zawwajtuka ha bima ma'aka min alquran. A wata riwaya manzon Allah ya ce ka tahi ka koya mata sura da kaza da kaza, su ne sadakinta, na aura maka ita. Kenan kaga manzo Allah sallallahu ya aura mai. Don haka mahallu shahidi shine wannan matai ta ba da kanta kyauta ga annabi. To dama Allah ta'ala ya ce wa mar'atan mu'minatan, da mace mai imani, in wahabat nafsaha linnabi, idan ta bayar da kyautar kanta ga annabi. In arada nabiyyu an yastankihaha, idan annabi yana da buƙatar ya aure ta. To nan cikin ayan nan kaga sharadi biyu aka jero ko? In wahabat nafsaha linnabi, in arada nabiyyu an yastankihaha, sharadi biyu a jere jere. Wato kamar faɗin Allah ta'ala ne wala yanfa'ukum nusuhi, haka ne ko cikin suratu Hud, wala yanfa'ukum nusuhi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum. Haga nan ma shi ma sharadi biyu ne ko? Wala yanfa'ukum nusuhi, nasihohi na ba za su maku amfanin komi ba, in aradtu an ansaha lakum, idan na yi nihin in yi maku nasiha, in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, idan Allah yana nihin ya halakar da ku. To haka nan ma Annabi Musa da ya ce wato ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimina. Shi ma sharadi biyu ne, ya qaumi in kuntum amantum billah, ya ku mutane na, in dai kun kasance kun yi imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, to gare shi ne kadai za ku dogaro, in kuntum muslimina, in kun kasance musulmai.
Ba haka nan Allah ta'ala ce in arada nabiyyu an yastankihaha, idan annabi yana da buƙatar ya aure ta. Kenan in mace ta zo ta ce ta ba da kyautar kanta, sai manzo Allah sallallahu bai da buƙatar aure ta, shikenan kawai. Amma in dai manzon Allah ya kalle ta ya ga ta mashi, shikenan kawai sai shi ta mata shiga gida, ta zama matar shi. Allah ta'ala a nan ciki malamai sun ce cikin wannan aya akwai karantar da mu cewa babu laihi wani ya baka kyauta ka ki amsa. Ko domin an ce in aradan nabi an yastankiha, kenan in ta ba da kyautar kanta annabi yana da buƙata. Sannan kuma babu laihi wata mata ta ce tana son ka, ka ce ba ka son ta, ko kai ka ce kana son ta, ta ce ba ta son ka, ba laihi ba ne. In kai tsammanin wai duk wanda ka ce kana so dole ne sai ta so ka, a'a, wannan ba sharaɗi ba ne na rayuwa, ba sharaɗi ba ne na hankali, ba sharaɗi ba ne na shari'ar Allah. Ka iya cewa kana son wata ta ce ba ta son ka, ka sa wannan cikin zuciyanka, sa cikin tunaninka, sai abin ya zo ma da sauƙi. Eh, amma in ka zama kai irin waɗannan ne waɗanda ba su da lissafi, wai in ya ce yana so dole sai an so shi, in ma aka kisan shi sai tabin hanyoyi. Kai, wallahi na so a ce ta karɓi, amma barta na san hanyar da zani, sai ka sake dawowa ka ja da baya da baya ka ƙara dingizo kanka. Wannan rashin lissafi ne. Wani ma sai ya bi hanyoyi, wai yanzu bari ya bi hanyar wani, ai na san dan uwan kanan babanta wane ne, da haka sai ya bi ta nan wurin. Wani kuma wanda yake wanda baya da addini sai ya ma je ya mata tsahi, ya ce bari na kai ta wajen yan dakale sai mata sihiri, ko kuma zan kai ta wajen boka, ko zan kai ta wajen dan bori. A idan mace ta ce ba ta son ka, sai ka yi gaba ka nemi wata. Idan wato akwai dalilin abin da ya ja ka kace kana son ta, to Allah ya halicci irin ta da yawa, ɗaruruwa wanda suke da irin wannan. Amma ka tsaya ka taɓe, kana muna nama Allah zato, kana wallahi ni in na rasa ta ba na tsammanin tan sami irin ta, ai muna nama Allah zato ne kake. Wa zalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardakum. Ai wannan mugun zato ne. Dole ka kyautata ma Allah zato, kuma Allah yadda yake ta halitta halittu iri-iri, kai ka kawai ka ɗauka cewa ita ka aiki duniya. To abin da yasa wani bi haka yake faruwa, saboda masu hikima sun ce wato ido idan mai so baya ganin kyan komi sai abin da yake so. Abin da kake so shi kaɗai kake ganin kyansi, duk wanda ba shi ba sai ga kawai yana da tabaya. Wa ainu rida min kulli aibin kalilatin kama anna aina sukhta tubdil musawiya. Al-hubbu yu'mi wa yusim. So yana sanya mutum ya zama makaho, kuma yana sanya mutum ya zama kurma. Ya zama makaho baya ganin kowa sai abin da yake so. Ya zama kurma baya jin magana kowa, baya jin nasiha kowa, in ma ka mai nasiha sai ya ɗauka masifa ce. Kawai sai abin da yake so kaɗai yake ji. To wannan so shi yake sanya haka nan, Allah mu tsari da irin wannan. Don haka in mutum ya baka kyauta ya halatta ka ce a'a baka da buƙata. Sai dai wannan katarin yana taɓa zuciyar mutum. Kuma mutum mai karamci baya yin haka nan, ba a bashi kyauta ya ce ba ya so. Sai dai in akwai wani dalili ko wani uzuri babba wanda ya sa baka so, kuma sai ka mai bayani dan kai ya damu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da wannan Abu Qatada al-Ansari ya kawo mai kyauta, ya kawo mai kyautan nama na farauta ko yana aikin hajji, sai ya ƙi karɓa. Ko da ya juya, sai manzon Allah ya kira shi ya mai bayani. Ya ce ba komi ya saba na ƙi karɓa fa sai saboda ina cikin aikin hajji. To mai aikin hajji kuma bai halatta bai ci abin farauta wanda aka haurato saboda shi. Kenan sai ya faɗa mai haka dan kai ya samu damuwa, saboda shi bai san me yasa bai ƙi karɓa. To kaga wannan ɗabi'u masu kyau kenan. Don haka babu laihi a ba mutum kyauta ya ƙi karɓa, musamman in mutum yana jin tsoron kyautan za ta iya zame mai matsala a gaba, ko kuma irin kyautan nan ce ta a mallake mutum ko a san akwai kyautan mallaka wanda yake baka kyauta yana nihin a gaba ka zama yaron shi ko ka zama kasan shi, dora ma tsawa, yana maka umarni, yana saka duka da tashi. To in irin wannan ce mutum ya fahimci kyautai za ta iya zame mashi matsala a rayuwa, sai ya ce bai da buƙata, wannan ba laihi ba ne ba. Don haka a taƙaice dai ayat ta nuna cewa in arada nabiyyu an yastankiha, idan annabi ya nufaci ya aure ta, sai Allah ya ce khalisatan laka, wannan keɓantaccen hukunci ne gare ka, min dunil mu'minina, banda sauran masu imani. Kenan banda masu imani, su yanzu masu imani babu wani wanda ya halatta bayan annabi wata mata ta zo ta ba da kyautar kanta gare shi, shikenan ta zama matar shi. A dole sai ya biya sadaki, dole sai da waliyi, Dole sai an ɗaura aure tare da shaidu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne yake da haka. Kenan wannan yana cikin ababen da Allah ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su. Kamar yadda Allah ya keɓanci manzon Allah da wasu ababe wanda ya haramta ma sauran masu imani saboda darajar shi da matsayin shi. Kuma Allah ya halatta ma masu imani wasu ababe wanda shi kuma ya haramta mashi. Dan haka ya ce qad alimna ma faradna alaihim. Hakika mun san abin da muka farlanta akan su fi azwajihim, a cikin matayensu. Mun farlanta masu sai sun biya sadaki, mun farlanta masu sai da wali, sai da shaidu. Wa ma malakat aymanuhum, da abin da damammakin su ta mallaka. Likai la yakuna alaika haraj, mun keɓance ka da wannan halaccin ne domin kada ya zama akwai wani kunci a gare ka. Wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai ne. Na'am.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Turji man tasha'u minhunna, Allah ta'ala ya ce ka dakatar da wadda ka ga dama daga cikinsu, wa tu'wi ilaika man tasha'u, kuma ka tare wadda ka ga dama zuwa gare ka daga cikinsu. Wa man ibtaghaita mimman azalta, kuma wadda ka nema daga cikin waɗanda ka dakatar, fala junaha alayka, to babu laihi a gare ka. Zalika adna an taqarra a'yunuhunna, wannan shi yafi kusa da idan sai ya samu nutsuwa, wala ya hazanna, ba za su yi bakin ciki ba, wa yardaina bima ataitahunna kulluhunna, kuma su yarda da abin da ka ba su dukkanin su. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah yana sane da abin da ke cikin zukatanku. Wa kana Allahu aliman Halima, kuma Allah ya kasance masani ne mai juriya. Allah ta'ala ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u. Wannan aya an fassara ta da fassara biyu. Fassara na farko, wasu malamai sun ce ayar tana magana ne akan rabon kwana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan in tana magana ne akan rabon kwana, ana nihin turji man tasha'u minhunna. Ka dakatar da wadda ka ga dama daga cikin su kaka kwana wajen ta koda yinin ta ne. Wa tu'wi ilayka man tasha'u, ka taro wadda ka ga dama zuwa gare ka ka kwana wajen ta koda ba yinin ta ba ne. Kenan sai zamana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an halitta mashi wato ya kwan wajen wadda ya ga dama cikin matan shi, ba sai yayi rabon kwana ba. Wa man ibtaghaita mimman azalta, kuma wadda ka buƙace ta daga cikin wanda ka dakatar da ita, fala junaha alayka, babu laihi ka koma gare ta. Kenan akan haka sai zamo rabon kwana tsakanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sabke wajabcin shi akan manzon shi. Amma tare da Allah ya sabke wajabcin, manzon Allah sallallahu yana tsara rabon, yana rabo daidai. Kenan shi Allah bai cilasta shi ba cewa sai ya yi masa rabon kwana. A an ba shi damar ya je wajen wanda ya ga dama, ya ƙyale wanda ya ga dama, kuma cikin wanda ya ƙyale in ya ga dama kuma ya ƙara dawowa wajen ta, duka babu laihi. Allah ta'ala ya ce babu laihi a gare ka. Amma saboda cikar manzon Allah da cikar ɗabi'un shi, Allah ya halatta mashi hakan, amma yana adalci wajen rabo tsakaninsu. Ba ma rabon kwana ba, har ababen da su kai ga haka ba, manzon Allah idan zai raba tsakanin matan shi yana yin adalci cikin dukkan komi, yana adalci. In ya raba daidai sai ya ce Allahumma hadha qismi fi ma amliku fala talumni fi ma tamliku wala amliku. Ya Allah, wannan shine rabona, kasona cikin abin da ni na mallaka matsayina na ɗan adam. Iya abin da nake iyawa kenan na rabo. Ya Allah, kakka zarge ni da abin da kai ne ka mallake shi, ni ban mallake shi ba. Sai malamai suka ce yana nihin wato so, shi so wannan mutum bai iya raba shi tsakanin matan shi. Dole ne, dole ne duk adalcinka, duk kirkinka sai ka ji cewa ka hisan wata akan wata. To kaga wannan kenan shine abin da Allah ta'ala bai kama ka akan shi. Kuma shine ayar Qur'ani ta ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku iya yin adalci ba a tsakanin mata ko da kun yi kwaɗayin ku yi masu adalci na su. Sai malamai suka ce akan su ake ne, ba za ku iyawa ba, ko kun yi kwaɗayin sai kun yi adalci to ba za ku iya. Don haka Allah ta'ala ya ɗauke ma mutum wannan nauyin. Amma dai rabo kam wato haƙƙi ne na wajibi idan mutum yana da mace sama ga ɗaya ya yi rabo tsakaninsu wato da adalci. A fasara ta biyu shine cewa turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilaika man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alaik. Turji man tasha'u minhunna, ka dakatar da wadda ka ga dama, ka jinkirtar da ita, ma'ana ka dakatar da ita kenan, wadda ka ga dama minhunna daga cikin matan da suke zuwa suna ba da kyautar kansu gare ka, wa tu'wi ilayka man tasha'u, kuma ka tare wadda ka ga dama zuwa gare ka daga cikin su. Kenan wadda kaga kana da bukatan ta kawai sai ka dakar da ita, shikenan ta zama matarka. Wa man ibtaghaita mimman azalta, wadda kuma ka buƙace ta daga cikin waɗanda ka dakatar da su, daga ba sai ka ji kana da buƙatar ta, fala junaha alayka, to babu laihi a gare ka. Aisha radiyallahu anha, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, tace na kasance ina kishi akan mataye waɗanda suke zuwa suna ba da kyautar kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina cewa atahibbu mar'atun nafsaha, yanzu mace za ta zo ta ba da kyautar kanta, wannan wace irin mace ce? Ta ce kawai sai Allah ya sabkar da turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Fa qultu la ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Tace da aka saukar da wannan aya sai na cika ina ganin kai dai Ubangijinka yana gaugawa akan abin da kake so. Da ya ga kana son wani abu sai ya gauga ya zartar da hukunci akan shi. Don haka kenan akan wannan riwaya daga Aisha radiyallahu anha, kaga kenan ayat tana zance akan mata waɗanda suke ba da kyautar kawunan su ko? To haka wasu malaman tafsiri suka fassara ayan cewa ana nihin cikin matan da suke ba da kyautar kawunan su, ka dakatar da wanda kake so daga ciki, ka jinkirtar da wanda kake so daga cikin su. Wanda ka jinkirtar da su daga baka kana da bukatan su babu laifi. Wasu kuma sun ce tana zance ne akan kaso na kwana tsakanin matan shi. To duka fassarorin guda biyu sun inganta kamar yadda Imam al-Mufassirin ya tabbatar, Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala. Zalika adna an taqarra a'yunuhunna. Zalika adana, wato wannan shine yahi kusa an taqarra a'yunuhunna, idan su suna cewa Allah ta'ala bai cilasta maka sai kayi rabo tsakaninsu ba na wajen kwana. Kai manzon Allah sallallahu, Allah ya ɗauke maka nauyin wannan rabon, kawai ba wajibi ba ne a kanka. To wannan yahi sanya masu natsuwa. Idan sun an karanta ma matan manzon Allah wannan ayi sun ji cewa Allah bai cilasta manzon shi ba sai ya masu rabo, to wannan shi zai hisa su yanzu su kwantar da hankali go. Wala ya hazanna, ba za su yi bakin ciki ba, wa yardaina bima ataitahunna kulluhunna, kuma su yarda da abin da ka ba su gaba ɗaya. To tare da haka sai manzon Allah ya zamo yana rabawa yana adalci. Kenan sai su ga cewa yanzu manzon Allah ya ba shi daman ma ba sai ya raba ba, kawai ya zaɓi wanda yake so. Kenan wannan adalcin da yake sai su karɓe shi hannu biyu biyu ya faranta masu rai. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah yana sane da abin da ke cikin zukatanku. Wa kana Allahu aliman Halima, kuma Allah ya kasance masani ne sannan mai juriya ne. Na'am.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
La yahillu lakan nisa'u min ba'du, mata ba su halatta gare ka bayan wa'annan, wala an tabaddala bihinna min azwajin, ko ka canza su da wasu mata, walau a'jabaka husnuhunna, ko da kyansu ya burge ka, illa ma malakat yaminuka, sai dai abin da damar ka ta mallaka. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, kuma Allah ya kasance mai kulawa ne a bisa dukkan komi. Allah ta'ala yake ce ma annabi bai halatta gare ka ka auri wasu mata bayan wa'annan. Malaman tafsiri suka ce wannan ayi an saukar da ita ne tana bayani game da sakayya wadda Allah ya yi wa matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Allah ya ba su zaɓi, sai suka zaɓi Allah da manzon shi da gidan lahira. To shi kuma Allah sai ya masa sakayya, ya ce to daga waɗannan matan yanzu baya halatta gare ka ka ƙara auro wasu mata. La yahillu lakan nisa'u min ba'du.
Mata ba su halatta gare ka bayan wayannan, wala an tabaddala bihinna min azwajin, ko kuma ka canza wasu mata da su. Kenan su mata tara ne lokacin ko aka ce to waɗannan taran sun isa haka nan, kaka ƙara auro wata mata a kansu. Kuma bai halatta ba ka saki wata ka auro wata gurbinta, shine wala an tabaddala bihinna min azwajin. Allah ya ce walau a'jabaka husnuhunna, ko da kyawun su matan da kake buƙata ya burge ka, illa ma malakat yaminuka, sai dai abin da damar ka ta mallaka na kuyangu, wannan an halatta maka ba tare da adadi ba. To wasu malamai suka ce wannan aya haka take magana akan shi, jumhurin malaman tafsiri ma sun je akan haka. Sai suka ce amma kuma daga baya Allah ya shahi hukuncin wannan aya, ya ba manzan Allah damar ya iya auren mata. To wace aya ce ta shahi hukuncin wannan? Wasu suka ce wannan ta samanta, wasu suka ce a takahinta ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka. Imam al-Qurtubi ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka, ya ce wannan aya ta sabka ne bayan la yahillu lakan nisa. Yace la yahillu lakan nisa ita ta fara sauka. Allah ya haramta mai auren mata daga waɗannan saboda daɗaɗa masu zuciya da kuma saka masu akan wato ƙoƙarin da suka yi. To daga baya kuma sai Allah ya ba manzon Allah dama ya iya aurowa, ya ce inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna zuwa ƙarshe. To shi yasa shi kuma manzon Allah sallallahu saboda kyawawan ɗabi'un shi da cikar shi sai zamana bai ƙara auro wasu mata ba daga wayannan. Duk da Allah ya ba shi dama cewa ya iya, sai zamana manzon Allah sallallahu ya tsaya daga gare su. Wato malamai sun ce a nan da Allah ta'ala ya ce walau a'jabaka husnuhunna, ko kuma kahin nan a nan da aka ce wala an tabaddala bihinna min azwaj, ko ka canza, wato baya halatta, la yahillu lakan nisa'u min ba'du, ko baya halatta gare ka ka auro wasu mata bayan haka. Sai suka ce to su kuma sanannen abu ne cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda tara wanda manzon Allah ya karɓi ran shi yana aure da su, an haramta ma wani ɗan adam ya aure su bayan shi. Saboda mi? Saboda su matan manzon Allah ne duniya da lahira. Kuma rasuwar manzon Allah bata sa auren ya mutu ba, auren yana na har yanzu, domin lahira ma za su tashi matsayin matan shi. To tunda auren bai mutu ba kenan babu damar wani ya aure su ko? Shi yasa Allah ya haramta ma wani ɗan adam a bisa doron duniya ya auri wata cikin matan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi ran shi ya bar su. To sai suka tattauna cewa to ita kuma macen da manzon Allah ya saki fa, wadda manzon Allah ya aura sai ya saki, wannan wani ya iya aurenta, Allah bai karɓi ran shi ba yana aure da ita, wani ya iya auren wanda ya saki. To nan malamai suna da maganganu guda biyu, wasu suka ce eh, wasu suka ce a'a. To amma macen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura kamin yayi dukhuli da ita sai ya sake ta, wannan ita kuma babu wani saɓani cewa kamar yadda Ibn Kasir ya ambata, ya ce bai san wani saɓani ba game da cewa a iya aurenta. Kenan wadda manzon Allah sallallahu ya aure ta amma kamin ya tare da ita sai ya sake ta, wannan babu matsala, a wato ya halatta wani ya aure ta daban. Amma wadda manzon Allah sallallahu ya aura daga baya ya sake ta, ita ce ke da kwai saɓani a kanta. Su kuma wanda Allah ya karɓi ran manzo Allah sallallahu yana aure da su, su wannan babu saɓani cewa haramun ne wani ya aure su. Wala an tabaddala bihinna min azwajin. To a nan ne malamai suka kawo mas'ala, wai yanzu da Allah ya ce bai halatta ga manzon Allah ba ya auri wasu mata bayan wa'annan, to inda sun mutu gaba ɗayan su, inda sun mutu gaba ɗaya ya halatta ya auri wasu koko bai halatta ba, shikenan kawai an tsaida shi daga gare su. To kaga wannan matsalar yanzu babu buƙatar tattauna ta, saboda an riga an ce ita ayar daga baya ma an shahe hukuncin nata. A nan da Allah ta'ala ce walau a'jabaka husnuhunna, ko da kyawun su ya burge ka, nan ne malamai suke kafa hujja da wannan aya. Da wannan aya ita ce dalili wanda malamai suke kafa hujja da shi cewa wato bai kamata ba mutum musulmi ya yi aure sai ya je ya ga wanda zai aura. Suka ce domin Allah ya ce walau a'jabaka husnuhunna, suka ce shi kuma alhusnu shay'un khafiyyu, kenan boyayyen abu ne ba iya gano shi sai an gane shi ko sai da kallo. Saboda haka wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da suke nuna cewa wato wanda yake son ya auri mace, shari'ar musulunci ta halatta mai ya je ya gane ta. To ganin nata Ya halatta yanzu ya ɓoye ya gane ta ba tare da ta sani ba, ko dai sai da sani? Nan ma akwai tattaunawan malamai cewa in mutum yana son ya yi aure, wai wadda zai aura sai in ta sani ne ya halatta ya ganta, ko ya halatta ya ganta ko ba da sanin ta ba, kuma ko ba da izinin makusantanta ba. To sai malamai, wato jamhurin malamai suka ce ya halatta ya gani ya kalle ta ko da a ɓoye ne, matuƙar dai yana da manufa aurenta, neman aurenta ne yake yi, to ko da a ɓoye, saboda wasu daga cikin sahabbai an rawaito cewa suna ɓoyewa bisa hanya bayan wasu itace domin macen da suke buƙatar su aura ta wuce su kalle ta su gane ta da kyau. Amma malaman malikiya suka ce ina, bai halatta ba. Suka ce ai sai da izininta kuma sai da saninta. Dole sai da saninta kuma sai da izinin wali. Kenan sai mutum ya je ya nemi izini kuma tana sane sannan ya je ya gane ta. To su kuma malikiya hujjarsu suka ce saddu zari'a, don toshe ƙofar ɓanna. Suka ce li Allah ya tatarraqa al-fusaq lin nazari ila nisa wa yaquluna nahnu khutab. Suka ce domin kafa su kai su dora zuwa suna kallon mata suna cewa neman aure ne muke. Saboda haka kenan in dai aka ce an saki ƙofa kawai ya iya kallon ta, to wannan wasu shi ya samu hanyar iskanci. Sai amfani da wannan damai kawai ta zuwa yana kallo mata yana cewa neman aure ne yake. To shi yasa malikiya suka ce dole sai da izini kuma sai da sani. Suka ce domin wanda ya nemi izini ya nuna da gaske ne yake kenan. Amma wanda ba da gaske ke ba, ba zai nemi izini ba. To abin da herin jaye kuma cikin wannan magana shine ya halatta mutumin da yake da manufan neman aure ya ga wanda zai aura ko ba da izininta ba ko ba da saninta ba. Bal wani daga cikin malaman fiqh ya ce wato cewa ma ba tare da ta sani ba ma ka gane ta shine yahi. Yace domin shine zai hisa ka gane ta da yanda Allah ya halicce ta, yanda take rayuwanta. Amma da ta samu labari to sai ta awa 3 tana kwalliya, duk ta canza kamanninta. Ta samu labari inda saninta ne, ta haka suka ce kenan wato cewa ba a sharɗanta sai da saninta ba shine mahihicin abu. To shi kuma namiji fa wanda mace za ta aura ya halatta ita ma ta gane shi. Eh, malamai suka ce ta ma hi cancanta ta gane shi sama ga shi ya gane ta. Ita ta hi cancanta ta ga wanda za ta aura, ba a cewa kai an aura miki dan uwanki yau sai ta gane shi, a da hito ta gane shi. Domin abin da ya sa malaman fiqh suka ce ita ta hi cancanta ta ga wanda za ta aura sama ga shi ya gane ta, suka ce domin shi in ya aure ta ba tare da ya gane ta ba yana da ƙofa, Allah ya ba shi damar ya ƙara aure ko? Na biyu kuma Allah ya ba shi damar ya yi saki. Amma ita kuma in ta aure shi ba tare ta gane shi ba, ta shiga hannu sai yanda Allah yake ka gane. To saboda haka kenan suka ce ita ta hi shi cancantar ma ta gane shi akan shi ya gane ta. Haka Allah ta'ala ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, Allah ya kasance mai kulawa ne a bisa dukkan komi, yana bin diddigin dukkan komi kuma yana kula da shi, yana sanar da shi. Kenan za mu tsaya akan wannan aya, abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu ladan. Kurakurai Allah ta'ala ya gafarta wa sunan musu mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Akwai tambayoyi wancan satin. Tambaya na farko ke cewa malam, shin ya halitta a sha magani na icce domin neman tsari ko a yi wanka da shi ko kuma a turara, ba laifi a yi amfani da wannan magani?
Magani in dai an fahimci magani na icce yana magani babu laifi a shashi. Na'am.
Na'am. Tambaya ta gaba ce ke cewa malam, menene hukuncin alƙunutu da ake yi da sallah asuba bayan an gama raka'a ta biyu bayan Fatiha da sura, kenan ana yin wata alƙunutu? Shin ya halitta a yi wannan alƙunutu? Yace kuma idan mutum ya je masallacin da ake yin ta aka ba shi limanci, ya halitta ya yi ta?
Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama an tambaye shi akan ta ya ce bid'a ce.
Na'am.
Wani ɗan shi ya tambaye shi ya ce ya kai babana, kai kayi sallah bayan manzon Allah kuma kayi sallah bayan Abubakar, kayi sallah bayan Umar, shin sun kasance suna alƙunutu a cikin sallah asuba? Sai ya ce haba ɗana, wannan ai sabon abu ne, daga baya ne aka fara shi. Saboda haka hadisin da ya zo yana zance a kai, malamai sun ce abin da yake nihi tsawaita tsayuwa, ba wai yana nihin alƙunutu ba irin waga, domin kalmar alƙunutu a larabci tana zuwa da ma'anan tsawaita tsayuwa, kamar yadda Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina, kamar yadda ya ce amman huwa qanitun da sauransu.
To don haka kenan babu dalili akan yin wannan alƙunutun ta sallar asuba, kenan barin ta shine yahi dacewa. Kuma wanda kuma yake yin ta wataƙila yana riƙe ne da ra'ayin mazhaba ta malikiya, domin a karatun fiqh na mazhabar malikiya akwai ta ko a cikin Ashamawi an kawo zancen ta hadda ma karatun da ake yi cikin ta ko da sauran littafai na fiqh. To amma babu dalili tabbatacce akan ta, amma akwai zancen ta cikin littafan fiqh. To su kuma littafan fiqh duk abin da suka zo da shi in dai babu madogara ingantatta aje shi gehe aiki. Na'am.
Tambaya ta gaba ce take tambaya mace ce, ta ce da Allah malam ina da tambaya. Ya ce ni ce na sha azumi ɗai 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 har na tsawon shekara 5. Kina wannan azumin ta tsara shekara 5 azumi 62 ake binta. Azumi 62. Ta ce to malam ƙaƙa zan biya wannan azumi ko ina iya ciyarwa? Kuma malam da Allah a yi a ƙara faɗakarwa akan haka saboda mu mata muna da irin wannan sakacin sau da yawa.
To Allah ya shirye ku. Kenan don ga mutum da har da kanki kin ce kuna da sakaci, kenan kina sane da cewa wato sake ne kike. To ba ya dacewa mutum ya yi sake, saboda in Allah ya ga dama sai ya karɓi ranka lokacin da baka shirya ba. Kuma ba shawara zai yi da kai ba ko ya turo maka wato sako cewa mutuwa za ka yi a wannan shekara. Dama abin da yasa ake ji ma musulmi tsoro na yin sakaci game da ibada shine saboda bai san lokacin da ajali zai zo ya same shi ba. Babban abin mamaki ne ga musulmi wanda ya yarda da lahira, ya yarda akwai Allah kuma akwai tsayuwa gaban Allah, amma ya ƙi yin abin da ya dace, ya ƙi yin ibada, musamman ma irin waɗannan ibadojin waɗanda suke sanannun ibadodi a musulunci wanda bai dacewa a ce akwai wani musulmi wanda yake sake da su, kawar sallah, kawar azumi. Azumin nan daga shekara sai shekara. Allah ta'ala da kanshi ya ce ayyaman ma'adudat, yan kwanakai ne kidayayyu masu zuwa su wuce, ba dindindin ba Allah ya sanya ku ta azumin nan. Kenan yana da kyau mace musulma ta ba da muhimmanci. Manzo Allah sallallahu lokacin da ya nuna cewa mata su suka yawa a cikin wuta, ya faɗi cikin dalilan shi cewa mata suna da tawaya addini. To tawayar addinin su, manzon Allah ya ce saboda suna zaunawa tsawon wasu lokuta ba su sallah, dalilin jini ko? To kaga wannan tawaya ce, duk da Allah ya tsara kuma shi ya yarda, amma dai ai wanda ya zauna tsawon wannan lokutan ba ya sallah, kaga yana da tawaya ko akan namiji wanda shi kullum ma cikin sallah yake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna da tawaya addini. To tunda Allah ya tsara mata suna da tawaya a ɓangaren addini, to me yasa kuma za ki ƙara wata tawaya akan wannan tawaya? Dama ko can lokutan al'ada mata ba su yin sallah. Da kenan ya kamata lokutan da Allah ta'ala ya baki iko ya baki dama, kenan ki yi ƙoƙari ki. Azumi yakan iya zo mace tana jinin al'ada, ba za ta yi azumi ba. To in Allah ya sa lokacin da ya zo kina da tsarki, wannan sakaci zai sa ki bar azumi har azumi ya taru a kanki. To in dai akwai dalili daga cikin dalilan shari'a wanda suka sa kika bar wannan azumin muka suka taru, to abin da ke daidai shine duk mutumin da bai rama azumi ba har wani azumi ya zo, to ciyarwa zai yi. Zai ciyar, kenan ciyarwa ne ya kamata ki yi daga ba sai ki rama. To in kuma kenan baki yi ciyarwa ba, yanzu sai ki tattara wato shekarun gaba ɗaya sai ki lissafa ki ga abin da ciyarwa ta kama, sai ki ciyar. Kuma in kin samu dama ki rama, kuma ki haɗa da tuba, tuba mai kyau. Domin saboda akwai zunubi, tunda ke da kanki kin ambata cewa akwai sakaci cikin lamarin. To kuma kamar yadda ta faɗi haka nan ne, mata da yawa ɓangaren azumi suna da sake ƙwarai, suna da sakaci. Wanda sakacin mata a ɓangaren azumi shi ya sama wato wasu suke fatan jini ya zo masu in azumi ya zo. Akwai wanda suke tambayan ma cewa wai ya halatta su je su jawo jinin, saboda akwai magunguna na zamani yanzu wanda ake sha jini ya zo na al'ada. Shi ya halatta ta je ta sha saboda jini ya zo mata. To me yasa zaki sha? Ai kamar mutum ne ya ce ya halatta in tarke balaguro saboda dan huta cikin Ramadan. In na ga ana zahir rana azumi na wahala kawai sai in zo in tarke balaguro, saboda daga can dan yan kwanakai, ko kuma kawai in nan mahara balaguran ban dawowa sai Ramadan ya ƙare, saboda na haisan sai lokacin sanyi in rama azumi. To kaga wannan in mutum yayi haka nan, wannan akwai laifi, zunubi ne mai girma. To haka nan ma mace ta jawo jini dan kar ta yi azumi, zunubi ne mai girma. Inda ma kin tsaya kin ƙi yin azumin gaba gaɗi, kawai kin ƙi, wannan zunubin ki ya yi sauƙi akan ki ce bari ki dubara ki jawo jini.
Saboda shi Allah in ya haramta abu bai san ka yi dabara ka halatta shi. In kai dabara ka halatta shi, tsine ma albarka yake. Walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in waja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Domin in kai dabara ka halatta haram, to wa kake ma dabara kenan? To kaga kai iskancin naka ya ƙara girma. Domin inda zuwa kai wato ƙiri-ƙiri kawai ka aikata laihin, shikenan yanzu zunubi za a rubuta ma Allah ya hana ka ki bari ko? To amma sai ka ce kai hema ka haɗa da wani wayo, wai kai gare ka. Bari ka yi haka, ka yi haka, ai in ne haka kenan ya zama halal ko? Shikenan sai ka halatta. To haka lokacin da Allah ya haramta ma Yahudawa kamun kihi ran Asabar, sai suka ɗora haɗa tarko da ababen kamun kihi sai su ɗana, in suka ɗana sai kihi ya ta faɗawa ciki, ya ta faɗa, ya ta faɗa, sai ran Lahadi sai ya zo su kwashe, shi ai dai ba mi ba. To Allah bai saukar da wahayi ba ya ce ku bari, kawai tsine masu albarka yi. Ya ce ku zama burwai kaskantattu, kunu qiradatan khasi. Allah ya maida su burwai da aladu sanadiyan haka ko? To kaga kenan yana nuna zunubi ne mai girma. Allah ya haramta ma abu kai sai ka yi dabara ka halatta. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah tsine ma Yahudawa albarka. Sai ya ga dalili. Ya ce saboda lokacin da Allah ya haramta masa kice na manyan dabbobi ko, kamar yadda Qur'ani ya faɗi. To lokacin da Allah ya haramta musu kice, aka ce haramun ne gare ku, ku sha kice. Sai suka ɗauko wata dabara, wai sai su zo su narkar da shi. In suka narkar da shi ya zama mai, sai su sai da man. In suka sai da man sai su ci kuɗin su ci, ai dai ba mu ci kicen ba. Kuɗin mutum. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da suka aikata haka sai Allah ya tsine masu albarka. Kenan shi kuma wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai ne suka mai tambaya. Suka mai tambaya cewa akwai abin da Allah ya haramta, sai suka ce ya an iya yin dabara ya zama halal, dan a ɗora wani amfani da shi daban. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta ba. Sai ya faɗa masu cewa Allah ya tsine ma Yahudawa saboda lokacin da Allah ya haramta masu kice sai suka narkar da shi suka ɗora sai da man suna cin kuɗin, suna nihin sun yi dabara, ai ba su ci ba kicen. Sai Allah ya tsine masu albarka. Don haka duka waɗannan dalilan, Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Ighathatul Lahfan ya kawo maganganu sosai akan haka. Mutumin da zai yi dubara ya maida halaka haram ko kuma ya maida haram halak, to wannan wanda ya haka gaskiya zunubin shi ya yi girma akan wanda ma ya aikata halalkin. Allah mamu tsari da haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وأعنا ولا تعن علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا وانصرنا على من بغى علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومرضا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل عباداتنا ونسألك العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك حلالا يكفينا وغنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.